أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu cikin wannan dare mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka waɗanda suke tare da ni cikin wannan lokaci, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da ku zuwa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi da ni baki ɗaya. Ina ba ku haƙuri na karatu da na fara bayan sanarwa da na yi, wanda lokacin ban yi ba, na ƙara sa wani lokaci na fara, saboda na tashi daga ofis na dawo gida saboda yanayin ruwa, shi yasa na yanke wannan karatu. Amma cikin ikon Allah gashi na dawo, zan kuma ɗora daga inda na tsaya ko in faro daga farko shi ya fi. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yanda kuka ga na sa cewa munafuncin da ke cikin tafiyar Prof. Ibrahim Makari da Nura Khalid. Wato, na yi wa'insu tambayoyi guda biyar, zan maimaita su sannan in yi topic ɗin yau. Tambayoyi ne guda biyar wanda na tabbata ba su da amsa wa'innan tambayoyin, amma zan maimaita. Ka san haka suke, in dai ka ji sun nuna sun ji ka, to sun samu makama cikin zancenka, haka suke. Idan kuma ka ji sun nuna kwata-kwata ba su ji ka ba, to sun ga babu inda za su kama cikin zancenka. Ƙila ba su samu wani kuskure ba ta fannin karatu ko jan baƙi ko fassara, ko kuma a'a ba su da amsar abin da za su baka amsa da ka tambaya, sai su yi shiru su yi uwa ba su ji ba, kuma suna ji wallahi saƙo ya kai. Zan ƙara maimaita tambayoyin. Tambaya ta farko da na yi shi ne, akwai salo na yaudara, akwai nau'i na yaudara wanda guraren da kuke zuwa kukan faɗi abubuwa daban-daban. Idan kuka je can sai ku faɗi wani abu daban, in kuka je can sai ku faɗi wani abu daban. Haka kuke. Da Allah zan ɗan rufe comment saboda na ga yaran Prof. Ibrahim Makari sun fara shigowa. Ga wani yaro nan ɗan Sokoto. Ga wani yaro nan ɗan Sokoto yana zagi a comment, ni kuma bana duba comment. Da Allah ku yi haƙuri, zan rufe comment a daina gani. Sai dai kallo daga nesa, yaro zaki ne ya fito. Duk ka gama zage-zagenka a comment. Gashi nan Mustapha Usman. Gashi nan ya ce ɗan iskan gari mahaukaci, duk sai dai kai zagi. Amma yanda zan sa Prof a makata, wala ko shi da kansa bai isa ya kwaci kansa ba, ballanta na kai yaro. Zan rufe saboda haka suke. In na buɗe layin waya ba za ka taɓa ganin su sun zo nan ba. Amma kaga ya zo nan yana da dama ya zage ni, na yafe ma, amma dai sai na haska ku. Ya in kulle a daina gani, na yafe ma. To zan ci gaba ƴan uwa, kamar yanda na ce, na yi tambayoyi guda biyar, na tabbata ba su da amsar wannan tambayoyin, amma dai zan ƙara maimaitawa, zan ƙara maimaitawa. Tambaya ta farko da na yi na ce, me yasa duk guraren da suke zuwa ba sa sa kyamara su ɗauka live duk mu ji kowa abin da zai faɗi? Wannan shine zai sa hankalinmu ya kwanta mu fahimci cewa babu munafunci cikin tafiyar.
Ba ku kisa kyamara live ba, kawai sai dai mu ga kun yi hoto, kun yi hoto, kun tura wa al'umma cewa ga ku kun je waje kaza, kun yi hoto da malama kaza. Kuma sai ka ji kuna cewa ai malaman nan da kuka je gurinsu suna tare da ku a tafiyar. Kuma gashi manufar tafiyar muna ji, kamar yadda Nura Khalid ya faɗi, wai ba za a samu haɗin kai ba sai an ba wa kowa ‘yancin ya yi fahimtarsa ba tare da ya yi shishigi cikin fahimtar ɗan uwansa ba. Da Allah, duk inda kuka je kun gaya malaman haka, sun yarda da hakan? Kenan in na ga kana shirka ne shiru, saboda mun haɗa kai kan nema kutse, saboda ai akwai shirka kuma cikin fahimtar ɗariƙa ne shirkar. Yanzu wannan baitin da yake cikin Addurratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida: idza masaka az-zamanu yawman bi daymihi fanadi ayati janiya wahid al-asri aghisni faqad daqa az-zamanu bi ahlihi fayatika bil altaf fi mu'zam al-amri wa yakshifu kull al-karbi anka bi himmatin alat fawqa aflaki as-samawati wal badari wa yatika bil khairati min kulli janibin wa yadfa'u anka al-karba fil barri wal bahri. Shirka ne, kuma fahimtar 'yan ɗariƙa ne cewa in ka shiga tsanani, ka shiga wahala, zamani ya kama ka da ƙuncinsa, ka ji matsi, idza masaka zamani yawman bidaimihi, Allah za ka kira? A'a, fanadi, sai kai shela, ka ce aya Tijjani, ka ce ya Shehu Tijjani. Kaga fahimtar ku ne, amma shirka ne wannan. Ka ce ya wahid al-asri, ya ɗaya ɗayan zamani, me za ka ga Shehu Tijjani? Ka ce masa a gisini, a gazan muni, taimakanni, faqad daqa zamanu bi ahlihi, zamani yayi kunci da ma'abocinsa. Me Shehu Tijjani zai maka? Sai aka ce fayati ka bil altafi fi mu'zamil amri, cikin babban al'amari sai Shehu Tijjani ya zo maka da tausasawa. Kaga wannan shirka ne, fahimtar ku ne. Kuma ba nan Shehu Tijjani zai tsaya ba, wa yakshifu, kuma zai yaye kullal karɓi, dukkanin wani damuwa, dukkanin wani bakin ciki an ka gabarin ka kai muridi da kai kiransa, bi himmatin, da himmarsa, wanda himmar alat fauqa aflaki samawati wal badari. Himmar kenan. Ba nan Shehu Tijjani zai tsaya ba, wayati ka zai zo maka bil khairati, da alkhairai dukkaninsu. Kaga al ma'rifa wa al tufidu kull fil umumi fil jam'i wal ifradi kal alimi. Wa yatika bil khairati, zai zo ma da duk wani alkhairai, min kulli janibin, ta kowane ɓangare, sama da ƙasa, hagu da dama, ko ina, kudu da arewa, gabas da yamma. Min kulli janibin, Shehu Tijani zai zo ma da alkhairai ta kowane ɓangare. Ba nan zai tsaya ba, wa yadfa'u ankal karɓa, zai yaye baƙin ciki, zai ingije baƙin ciki ga barinka kai muridi. Wa yadfa'u ankal karɓa, zai ingije, ya ture, ya hankaɗe baƙin ciki ga barinka, fil barri wal bahari, a cikin teku da wajen teku. To ko mushrikan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama sun tabbatar wa da duniya cewa su in sun shiga wahala ga Allah suke komawa. Gashi nan cikin Suratul Ankabut: fa iza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri idha hum yushrikun. Amma kun ce Shehu Tijjani wa yadfa wa ankal karɓa fil barri wal bahri. Haka wannan shirka ne, fahimtar ku ne. Kuma in kun shiga tsanani ku kira Shehu Tijjani, shirka ne. Mushrikai ma in sun shiga tsanani, sun hau cikin jirgin ruwa, sun ga za a halaka, Allah suke kira. Amma fahimtar ku ne. Nura Khalid kuma ya ce kan me muku shishigi cikin wannan fahimtar, shine haɗin kai zai samu. Shi yasa nace me yasa ba ku yin bidiyo live duk inda kuke zuwa? Ya kamata dan mu ji malaman, dan za ku taimaka mana sai mu gane cewa malamin da ke kan gaskiya da kuma malamin da ya biye muku.
Sai mu fahimci cewa to wannan ba ma tare da kai, wannan kuma muna tare da kai, don sunna muke bi, tafarkin Annabi Muhammadu muke bi, ba shakhsiyat muke bi ba, ba zawat muke bi ba. Nassi muke so mu ji akan dalilin tafiyar. In wani malami ya ce mi yaya za a yi mi aqwalul ulama'i yustadallu laha wala yustadallu biha, laysat bidalilin, ba dalilai ba ne zantukan malaman nan, ba kuma a kafa hujja da su. An gane? Shi yasa tambaya ta farko ai nace me yasa ba kwa sajjalawa ku yi bidiyo duk inda kuka je a ji menene kuka faɗi kuma me aka gaya muku? Sannan kuma sai ku ringa cewa daga baya duk malamin da kuka je wajensa sai ku ce yana tare da ku. Sannan kuma ku ba ku da ƙawanin. An gane? Ba ku da ƙawanin, ku babu constitution da kuke tafiya da shi. Kamata yi mu ga takaddu a hannunku, menene manufofinku cikin tafiyar? Saboda kada ku yi yaudara, ku zo kawai ku faɗi cewa kaza, sannan baya kuma ku shigo da kaza. Ya kamata a ce ni wallahi na yi mamaki, Allah na yi mamaki yanda na gan ku ba tsari kara zube. Ai kamata ya a ce kuna da tsari, kuna da tunanin ku yo su a rubuce. Na farko, duk wanda kuka je wajensa ku ba shi takarda a hannu ya gani, wa'annan su ne manufofinku, wa'annan su ne tsare-tsarenku, wa'annan su ne dokokinku, a kansu za ku tafi. Amma kawai sai dai ku je kara zube, wai kuma a haka malama ne masu son su kawo gyara. Kaga akwai nau'i na yaudara. Yau in mutum ya nuna yana tare da ku, a gobe ku zo da wani sabon abu. In yau kun ce masa akan kaza kuke, a gobe ku bullo da wani abu, to yayyaya kuma da ya nuna yana tare da ku. Kun ga akwai nau'i na munafunci. Shi yasa ni ce to me yasa duk da aka ba kwa yin live ku yi bidiyo mu gani da kuka je me kuka ce, me aka ce muku? Ku ba mu wannan amsar. Sannan kuma tambaya ta biyu, da kuka je wani dattijo ya tashi yayi magana, ko kuma yayi magana yake cewa wannan fa ba yana nufin cewa in ka faɗi wani abu da ya saɓa wa musulunci na yi shiru ba, saboda ana so a haɗa kai. Ya ce in wani ya faɗi abu da ya saɓa wa musulunci, ya ce dole a yi masa raddi. Ya ce in ma a cikin wannan tafiyar taku, ko kuma a'a ‘yan uwansa sa'anninsa su fito su yi masa raddi. Da ya faɗi haka sai wani dattijo shi ma ya tashi, sai yake so ya yi wani ta'aliki a kan wannan maganar da wannan dattijo ya faɗi. Sai ya ce ya kamata a ce ana da tsari, ba kawai in mutum ya je ya faɗi kawai a ji ana masa raddi a social media ba. Sai Prof muka ji muryarka kana cewa ai kuna da wannan tsarin. Kaga saboda babu shi a rubuce, ba ku je da shi a rubuce ba. Ni na rasa wannan, ku fa masu ilimi ne, kai professor ne fa. Wai ai kuna da wannan tsarin na cewa eh duk gari akwai majalisar malama na wannan garin da in wani ya faɗi wani abu za su tashi su je su same shi, haka kace. Kaga abun babu shi a rubuce, babu tsari, kawai ta ci barkatai ne. To da kake ba da wannan amsar sai ne tambaya a daidai wannan gabar, sai na ce to za ta iya yiwuwa idan kun tashi ko a matsayin ku na malaman garinsa kun je kun same shi ya faɗi kaza ya saɓa musulunci. Sai na tambaya a nan, tambaya ce guda biyu. Na ce to in kuka je idan ya ƙi karɓar wannan gyaran fa, ya cije akan abin da ya faɗi, za ku yi masa raddi ne ko za ku yi shiru? Na ce in kuka yi shiru kun saɓawa nassoshi na shari'ar musulunci.
In kuma kuka fito kuka yi masa raddi, to kun masa kutse cikin fahimtarsa, kun masa shishigi. Kuma wannan babu haɗin kai, kamar yadda Nura Khalid ya faɗi, a ba kowa ya yi fahimtarsa ba tare da an masa shishigi ba. To kaga kun warware kanku. Shi yasa tambayar da na yi, na ce idan malaman garinsa suka tashi suka je suka same shi, in ya ƙi yadda ya cije akan wannan abin da yake faɗi cewa shi daidai ya faɗi, to da Allah ku ba mu amsa, yaya za ku yi da shi? Ku ba mu amsa, yaya za ku yi da shi? Ma ji amsar. Wannan tambaya ta biyu kenan. Sai tambaya ta uku, cewa akan wane manhaji kuke wannan tafiyar gurin tahdidi, gurin iyakance, gurin nuna menene musulunci, tunda ai musulmai kuke so su haɗa kai, to akan me za su haɗa kai? Menene fahimtar ku game da shi musuluncin tsagwaron kansa? Don dole sai da ƙa'ida za a tafi ta yanda za a gane in wannan ya sauka daga shoulder, an san ya sauka saboda ya saɓawa wannan abin da kuka ware kuka ce shine musulunci, ko kawai ta ci barkatai ne. Kaga dole a ce kuna da manhaji da za ku ringa tafiya a kai, wanda kaza shine musulunci, wanda dukkanin kowa ya yarda da shi. Idan wani ya zo da wani abu saɓaninsa, to shine ya saɓa wannan doka ta wannan tafiyar taku. Na ce akan wani manhaji kuke tafiya gurin tahdidin menene musulunci? To nan ma kuma akwai wani abu, ba lalle ba ne abin da kuka haddade wani ya yarda da shi. Shine dai ku dai ba mu amsa, kan wani manhaji kuke tafiya gurin iyakance, gurin ware cewa menene musuluncin, kan wani manhaji kuke tafiya? Ku ba mu wannan amsar. Sai kuma amsa ta gaba ko tambaya ta gaba da muke so ku ba mu amsa ta daidai nan: Me yasa ba mu gan ku a wajen ƴan ƙalaƙato ba? Me yasa ba mu gan ku a wajen ƴan Tatsine ba? Ko dai a wajen ku su ba musulmi ba ne? Idan kuka ce su ba musulmi ba ne, to kuma da'awar da kuke ta rushe na cewa a daina kafirta juna, kun ga kun kafirta su. Idan kuma su a wajen ku su musulmi ne, to da Allah ku zo ku tabbatar mana da wannan musuluncinsu da dalilai na shari'a. Wayanda suka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi bai taɓa magana ba, suka mai da shi kurma, suka ce bai taɓa yin magana ba, a wajen ku su musulmai ne? Idan su musulmai ne, to da Allah ku fito ku yi mana bayanin ƙaƙa akai wanda ya ƙaryata hadisan manzon Allah duka ya zamanto musulmi. Ku zo ku yi mana bayani. Sai dai in yanzu za ku je wajensu, amma ba mu gan ku a wajen ba. Kuma daga inda kuka fara wannan yawon nan can Abuja, daga nan ma akwai tawagar 'yan Tatsina ai. Ka kamata yayi ku fara ta nan, sai dai in yanzu kun ji ina magana kuma a gobe a gan ku a can. Amma daga Abuja ɗin inda kuka fara akwai 'yan Tatsine, akwai 'yan ƙalaƙato a nan. Ka kamata yayi mu gan ku a wajensu. Ko a'a, a wajen ku ba musulmai ba ne, shi yasa kuka ƙi ku je gurinsu. In kuka ce ba musulmai ba ne, to kuma kuna kafirtawa kenan. Idan kuma kuka ce musulmai ne, to sai ku gaya mana ƙaƙa akai wanda ya ƙaryata hadisan manzon Allah kakkafi ya zamanto musulmi. Sai ku yi mana wannan bayanin. To wannan shine tambaya ta nawa kenan? Ta huɗu. Me yasa ba mu gan ku a wajen 'yan Tatsine ba? Sai tambaya ta biyar: shin musulunci ya yarda da abin da Nura Khalid ya faɗi, cewa haɗin kai ba zai samu ba sai an ba wa kowa ‘yancin ya yi fahimtarsa ba tare da ya yi kutse, ya yi shishigi cikin fahimtar ɗan uwansa ba? Wannan in musulunci ya yarda da shi, ku zo ku ba mu amsa. Sai karatun yau. Karatun yau shine To gaskiya gaskiya, alal haƙiƙa, pro, wallahi summa tallahi, ka raina wa mutane hankali. Ka yi haƙuri da wannan kalma, wala ka raina mutane hankali wallahi. Ai ana yin abu ne wanda zai ɗore, ana abu ne wanda zai ɗore, ana abu ne wanda zai ɗore. Duk da yake kana yin da'awar cewa ai in ma ku ba ku amfana ba, waɗanda za su zo daga baya su ne za su amfana. In ma ku ba ku amfana da wannan ba, waɗanda za su zo a baya su ne za su amfana. Haka kace, waɗanda suka zo a baya, in ku ba ku amfana ba, su sa amfana. To yaya za a yi su amfana da abin da yake ba shine a rubuce ba? Abin da yake a rubuce na abin da zan danna ka a yanzu a gidanka yake, amma ka fito kana kuma so ka yaƙe shi a waje, banda ka fara ta gida. Ka ce a cikin tafiyan mutum yana da dama, mutum yana da dama in ya ga wani abu mu'taqad, aƙida kenan, abin da aka ƙudirce, yana da dama ya ce wannan kafirci ne, amma ba tare da ya kafirta mu'taqid ba, ba tare da ya kafirta wanda ya yarda da wannan abun ba. Haka kace. Zan danna ka yanzu, sai kuma na komar da kai cikin littafin shehune. Wannan sunna ce ta shehune, sai in nuna ma inda suka yi wannan, sannan kuma in nuna ma gurin waɗanda ka je cikin littattafansu, su kuma sun yi hani ga barin wannan. To kaga kamata yi wa anzir ashiratakal aqrabin ta yi aiki. Za in sa ka ka faɗi, in na sa ka ka faɗi, sai in nuna ma shi a cikin gidanka, a cikin gidanka na ɗariƙa. Ku yi haƙuri, gashi.
Ya fahimta ba tare da shishshigi a uwansa ba.
To. Ku bari da Allah.
Haɗin kai zai samu idan mun ba wa kowa 'yancin shi na yayi abin da ya fahimta ba tare da shishshigi ma 'yan uwansa ba.
Akalla ba laifi mutum ya wa'azi, ba laifi in yana ganin ma wani mu'takad kafirci ne ya ce kafirci ne ba tare da kafirta mu'takad ba wannan.
Kun ji abin da ya ce?
Zai samu
Ya ce
mun ba wa kowa 'yancin shi.
Kaga kai ishiru, ba da kai ai muke ba Nura Khalid. Kai yanzu ba mu zo kanka ba, jiya ne kai muka tsaya a kanka, amma yanzu yi mana shiru, yanzu da prof muke.
Ba tare da shishshigi ma 'yan uwansa ba.
To.
Akalla ba laifi
Prof ya ce aƙalla ba laifi
mutum ya wa'azi, ba laifi in yana ganin ma wani mu'takad kafirci ne ya ce kafirci ne ba tare da kafirta mu'takad ba.
Kaji abin da prof ya ce kenan da ya je ofishin su shugaba, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya tsare mana su daga zamiya, Allah ya kare su sharrin duk wani wanda zai duƙunƙuno musu wani abu su gane shi su kalle shi sarai. Ya ce ba laifi mutum ya yi wa'azi in ya ga wani ma mu'taqad, wani aƙida, ya ce kafirci ne, sai ya ce ba tare da ya kafirta mu'taqid ba, ba tare da ya kafirta wanda ya zo da wannan aƙidar ta kafirci ba. Haka ya faɗi a gaban su shugaba. To wannan tsa'in nuna ma ai wannan ba aikinmu ba ne, aikin su Shehu Tijjani ne. Shi yasa na ce wa anzir ashiratakal aqrabin. Gashi kuma wannan littafin al-Ifadatul Ahmadiyya ne li muridi sa'adatul abadiyya. Kun gan shi, al-Ifadatul Ahmadiyya li muridi sa'adatul abadiyya. Ku duba 'yan uwa, ku taya ni dubawa. Shafi na 107, 108 afwan, shafi na 108.
Shafi na 108, gashi ku taya ni dubawa. Al-Ifadatul Ahmadiyya li Muridis Sa'adatul Abadiyya, gashi shafi na 108. Kun ga 108. Tsaya ku ji abin da Prof ya faɗi a gidansa yake yaji yake gaya wa ‘yansu. Magana ta 115. Kafarta. Qul ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa za qalahu li rajulin ja'a yusallimu alayhi wa qabbala al-arda bayna yadayhi fazakarahu wa amarahu bi tajdidi aqdin nikahi li'anna nikahahu fasakha bizalika. Gashi cikin littafin ɗariƙar Tijjaniya, Al-Ifadatul Ahmadiyya li Muridi Sa'adatul Abadiyya. Shehu Tijjani ya ce kafarta. Shehu Tijjani ya ce ka kafirta. Qul ashhadu an la ilaha illallah, kace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Za su yi sharhi me yasa Shehu Tijjani ya kalli wani ya ce kafarta, ya ce ka kafirta. Suka ce wa za wannan qalahu, ya faɗe shi ne shi Shehu Tijjani, lirajulin, ga wani mutum, ja'a da ya zo, yusallimu alaihi, yana sallama wa Shehu Tijjani, wa qabbala al-arda baina yadayhi, sai ya sumbaci ƙasa a gaban Shehu Tijjani. Fa zakarahu, sai Shehu Tijjani ya ambaci wannan, ya kalle shi ce ka kafirta, ce ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya sumbaci ƙasa a gaban Shehu Tijjani, sai Shehu Tijjani ya kafirta shi. Ya zo da kafirci kawai sai ya kafirta shi. Wa amarahu, bayan ya kafirta shi ma sai Shehu Tijjani ya umarce shi bi tajdidi aqdin nikahi, da sabunta ɗaura aure, matarsa ta saku, li'anna nikahahu fasakha bizalika. Wannan a gidan su Prof Ibrahim Makari ne. Saɓanin kuma abin da Prof ya zo yana faɗi ne a nan, cewa idan mai shi ya ga kafirci babu laifi ya ce wannan kafirci ne ba tare da ya kafirta mai shi ba. Shi kuma Shehu Tijjani gashi ya ga mutum ya sumbaci ƙasa a gabansa ya ce kafarta, ya ce ka kafirta, ka kafirta. Qul ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ka sake kalmar shahada, ka kafirta. Haka Shehu Tijjani ya ce. Shi kuma Prof ya je ya samu bayan Allah a zaune, ya samu malima a zaune, yana gaya musu yanda za su yi wa'azi. Babu laifi idan me shi ya zo da kafirci a ce wannan kafirci ne ba tare da an kafirta shi ba. Nan kuma gashi Shehu Tijjani wani ya sumbaci ƙasa a gabansa kai tsaye ya kafirta shi, ya ce kafarta, ka kafirta kai tsaye. Prof, nan za ka fara yaƙa. Kuma wannan shine mafi illa, dan ma kutiba qarra wa ma hufiza farra. Wannan da aka rubuta shine in ka yaƙi wannan, to ko a ce jikokin ko tattaɓa kunnen menene haka in suka zo za su karanta a ce nan Shehu Tijjani ba daidai yayi ba, ya yi abin da kuke yaƙa, ya ga mutum ya zo da kafirci ya kafirta shi, ya ga mutum ya sumbaci ƙasa a gabansa ya kafirta shi kai tsaye. In kai a rubuce sai a gane Shehu Tijjani nan ba daidai yayi ba. To duk waɗanda za su zo nan da shekara 1000, to kaga za su san cewa wannan ba addinin musulunci ba ne. Za su san cewa kai Prof ka yaƙi wannan mummunan ta'addancin da aka yi.
In kai a rubuce ka fara daga gida. Gashi wani mutum ne ya zo ya nema Shehu Tijjani sallama. Duk da ya yi sallama, Allah yana cewa wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan. Allah ya ce kada ku gaya wa waɗanda suka yi muku sallama ku ce kai ba mumini ba ne. To Shehu Tijjani ga wani ya zo ya ne masa sallama ya kafirta shi, ya ce shi ba mumini ba ne. Ya sumbaci ƙasa a gabansa ya ce masa kafiri, ya ce ya sake ɗaura aure. To shine sai na ce wato prof, wannan shine zaka yaƙa, wannan shine zaka yaƙa. Amma ba yanda za a yi a haɗa baki gashi abin da ka fito kana cewa ka ai gashi shewunka yayi Shehu Tijjani, kana cewa ka ai kana yaƙarsa, kaga ai sai dai mu haɗa baki. Yanzu da yawa jama'a ba su san Shehu Tijjani yayi wannan abin da kake yaƙa ba, da yawa ba su sani ba sai yanzu da na nuna. Da yawa ba su san Shehu Tijjani yayi wannan abin da kake yaƙa ba sai yanzu da na nuna, da yawa ba su sani ba. To ta yaya za a yi ga kashi a gindi, sa'annan kuma ka ajiye shi, sannan ka fito ka ce ai kana yaƙan wannan abu, kana wanke wannan kashin kuma bayan gashi a gindi? To yaya za a yi mu fahimce ka, Prof? Gaskiya mu dai ba za mu fahimta ba. Wannan shine magana gaskiya. Gashi Shehu Tijjani ya kafirta wani. Eh, ya kalli mutum ya ce kafarta, kafarta ta kai ɗin nan. Eh, kafarta kai ɗin nan, kai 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 kafarta, ka kafirta, kai da kake gabana nake magana da kai, ka kafirta. Kul ashhadu an la ilaha illallah, kace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Suka ce wa za qalahu li rajulin, wannan Shehu Tijjani ya faɗe shi ne ga wani mutum ja'a yusallimu alaihi, mutumin nan ya zo ya ne masa sallama. Allah yana cewa wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan. Wa qabbala al-ardha bayna yadayhi, ya sumbaci ƙasa a gaban Shehu Tijjani. Fa zakarahu, kawai sai Shehu Tijjani wannan fa'un ɗin nan da ka ganta, fa kawai yana yi sai ce kai ka kafirta. To wannan in ka yaƙa Prof, yanda aka yi a rubuce sai kai littafi kace abin da ya zo na aikin Shehu Tijjani cikin littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya ba musulunci ba ne. Eh, kace ba daidai ba ne. Kaga yanzu waɗanda suke tattaɓa kunna ma za su amfana. Amma ko da an yi rufa-rufa a yanzu, wani in aka haife shi tattaɓa kunne ya zo nan gaba, wannan ɗabi'ar da Shehu Tijjani zai ɗabbaƙa ta a aikace. Kuma sai ka je kake gayawa waɗanda yanzu zan nuna ma cikin littattafansu wannan ta'addanci ne, wannan abin da kaga Shehu yayi ta'addanci ne. Tsayin ɗan sa ma babban malaminmu, Allah ya ƙara lafiya wa Prof. Eh, Allah ya ƙara wa Prof lafiya. Eh, tsayin ɗan sa ma Prof, Allah ya ƙara Prof lafiya jama'a. Eh, nan jama'a ku ci gaba da addu'a. Eh, a yi wa Prof addu'a, tsaya mu ji. Ga abin da Prof yake cewa, da Allah ku ɗan tsaya mu ji abin da Prof zai ci. Allahu Akbar. Eh, ku tsaya nan mu ji abin da Prof zai ce. Eh, ku ɗan tsaya da Allah in danna muku Prof ya magana. Eh, ku yi haƙuri da Allah, tsaya in danna muku Prof ya magana.
A daina kafirta mutane. To tun daga nan kaga tuhuma ta shigo. Duk wanda ya ce ana kafirta mutane, cewa ana kafirta mutane da mu suke. Kaga tun daga nan sun fito ne suna zargin mu cewa muna kafirta mutane. Babu wata aƙida da take da kaffa kaffa wajen kafirta mu'ayyan irin aƙidar sunna.
Gaskiya ne. Wallahi.
Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hukunci na kaddara shine al-ikhtilaf.
Kai, sai na ɗan faro daga baya da Allah ku bari.
Ku bari na sa muku wancan. Sai na faro daga baya jama'a, sai na faro daga baya. Ku yi haƙuri, sai na faro daga baya jama'a, sai na faro daga baya. Allahu akbar. Allah ya ƙara lafiya wa furo. Allahu akbar. Sai na faro daga baya jama'a. Sai na faro daga baya. Allahu akbar. Ka ji magana. Ku yi haƙuri da Allah in ɗan sa muku daga farko. To kaga wannan abin da prof yake yaƙa gashi a gida. Gashi a gida prof. Wannan abin da kake ta yaƙa. Idan aka ga abu a ce kafirci ne ba tare da an kafirta shi wannan da ya zo da abun ba. Amma a lokacin kuma sai gashi Shehu Tijjani fa. Sai ga Shehu Tijjani. Shehu Tijjani yana kafirta wannan wanda ya zo da abun kai tsaye. Wannan fa idan ba mu tsaya a hanya ba, wannan idan ba mu tsaya a hanya ba, mun ce to abin da ya ma a sa shi a sikeli, shin kafirci ne ko ba kafirci ba ne? Wannan idan ba mu tsaya a hanya ba mun sallama ne. Saboda kada a tsaya gaddama a wani waje shine sai muka sallama. Saboda kada a tsaya gaddama a wani waje shine sai ba mu tsaya akan cewa to wannan abun ma mu sa shi a sikeli. Na farko kafirci ne. Idan kafirci ne sai a wannan, to ba ma so ne mu tsaya ana tarara gefe, shi yasa sai muka sallama. Saboda kada mu tsaya a nan. ‘Yan uwa ku yi haƙuri da Allah, ku yi haƙuri ‘yan uwa. Ina so ne na sa mana. Ina so ne na sa mana da Allah, ku yi haƙuri ‘yan uwa. Ina so ne na sa mana, ku yi haƙuri ‘yan uwa. Gwara mu sa. ‘Yan uwa ina so ne na sa mana. In sa mana daga farko. Kaga wani yana kira na kuma, ya za a yi ka ringa kira na ina live? To yauwa gashi nan zai fito yanzu, ashe bai sauka ba ne, na tura shi ne. To ‘yan uwa.
Yau da ta kai a haɗo kowane ɗan bid'a da kowane ɗan ɗariƙa da kowane ɗan kaza, a zo a haɗu, kowa ya fito da hujjar abin da yake Alƙur'ani da Sunna. Abu wanda ya kasa ya aje nashi a dawo a haɗu. Da haka kace to kaga da an san wani abu za a yi wanda da mun san dai ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. In ka ce a'a ai ana so ne a haɗu a bar kowa ya nashi a daina kafirta mutane. To tun daga nan kaga tuhuma ta shigo. Duk wanda ya ce ana kafirta mutane, masu cewa ana kafirta mutane da mu suke. Kaga tun daga nan sun fito ne suna zargin mu cewa muna kafirta mutane. Babu wata aƙida da take da kaffa kaffa wajen kafirta mu'ayyan irin aƙidar sunna. Aƙidar sunna ita ke da usul da ƙa'idoji. Kafin ka nuna wani ka ce kafiri ne, sai ka cika waɗannan sharuɗan, ashurut wal mawani wal wane ne. Ba na ji akwai wani littafin bid'a da yawan wannan bayani. Duk littafin mu ne na sunna suke wannan bayani. Sharuɗan da za a tabbatar sai sun cika, sannan an duba wasu abubuwa duk babu su kafin a nuna wani a ce da shi kafiri. A kira sunansa a ce wani, sai ya cika waɗannan shurut da wane. Abubuwan da aka kawo su usul ne, qawaid ne, mu'assala bil kitabi was sunna, ba da ka ba. Duk littattafan mu na aqida an kace za a samu wannan bayani. To menene kafirta mutane da ake cewa ana yi? Kada ka faɗi wani abu da yake kafirci ne ka ce kafirci. Allah ya kira abin kafirci, to kaka ce masa kafirci. Abin da Allah ya kira shirka ko annabi ya kira shirka, ka karanta amma kaka ce shirka. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba.
Ko a'a, kowa ya abin da yake so, kowa ya je ya yi bautar kabari, ya yi bautar aljanu, ya yi bautar duwatsu. In dai zai zo masallaci ya ce la ilaha illallah kawai, ka bar shi je ci gaba abin da yake haka ya fahimta, zai yiwu? Sai mu koma Banu Isra'ila. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alun. A ce ana yin munkari ba za ku hana junanku ba? Ba za mu yadda ba. Annabi yana cewa kamar da ke cikin hadisin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, wallahi ko dai ku yi umarni da kyakkyawan abu ko ku hana mummuna, ko Allah ya saukar da azabar da za ta gama ku gaba ɗaya, ba ta ware kowa daga cikin ku. To kaga ashe babban al'amari ne, ba zai yiwu ba dan wani yana so a bashi ci gaba da bidiyoyinsa, sai kuma a zo a ce a to kai shiru, kai shiru, ka daina magana.
To, ‘yan uwa, wato daidai nan topic ɗin na karatun shine Prof kun ji yanda ya ce babu wata aƙida mai kaffa kaffa gurin kafirta mutane irin aƙidar sunna. Wallahi aqsamtu bi rabbil ka'aba babu. Kun ga dai yanda Shehu Tijjani ya kafirta wani, kun gani dai cikin littafinsu. Sai an ƙara sa wajen saboda shine topic ɗin. Eh, shine topic ɗin.
Yau da ci aka yi a haɗo ko da ɗan biɗa da kowane ɗan ɗariƙa da kowane ɗan kaza, a zo a haɗu, kowa ya fito da hujjar abin da yake Alƙur'ani da sunna. Abu wanda ya kasa ya aje nashi a dawo a haɗu. Da haka ka ce to kaga da an san wani abu za a yi wanda dan mun san dai ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. In ka ce a'a, ai ana so ne a haɗu a bar kowa ya nashi, a daina kafarta mutane, to tun daga nan kaga tuhuma ta shigo. Duk wanda ya ce ana kafarta mutane, masu cewa ana kafarta mutane da mu suke. Kaga tun daga nan sun fito ne suna zargin mu cewa muna kafarta mutane. Babu wata aƙida da take da kaffa kaffa wajen kafirta mu'ayyan irin aƙidar sunna. Aƙidar sunna ita ke da usul da ka'idoji. Kafin ka nuna wani ka ce kafiri ne, sai ka cika waɗannan sharuɗan, ashurut wal mawani wal wane ne. Ba na ji akwai wani littafin biɗa da yawan wannan bayani. Duk littafin mu ne na sunna suke wannan bayani. Sharaɗan da za a tabbatar sai sun cika, sannan an duba wasu abubuwa duk babu su kafin a nuna wani a ce da shi kafiri, a kira sunansa a ce wani, sai ya cika waɗannan shurut da wane.
To, wannan shine topic ɗin. Yanda kuka ga Prof ya faɗi, littattafanmu ne suke wannan bayanin, wallahi haka yake. Littattafanmu ne suke wannan bayanin, wallahi littattafanmu ne suke wannan bayanin. Gashi kuma wannan Majmu'ul Fatawa ne. Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Gashi idan kuka duba 'yan uwa, zan karanto ne a cikin juz'i na 3. Juz'i na 3 zan karanto wannan abu. Majmu'ul Fatawa. Yanda ya faɗi, babu wata aƙida da take taka tsantsan gurin kafirta mutane irin aƙidar sunna. Mun ga dai Shehu Tijjani, wani ya zo wajensa ya sumbaci ƙasa ya ce kafarta, qul ashhadu an la ilaha illallah. To gashi cikin juz'i na 3 jama'a, Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, gashi cikin shafi na 123, ga abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa. Bayan ya koro magana sai ya ce haza ma'a anni da'iman, yace wannan tare da cewa ni ko da yaushe, wa man jalasani ya'lamu zalika minni, yace duk wanda ya zauna da ni, inji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, yace zai san wannan abu daga gare ni, cewa ina da shi, zai san ni da wannan abu, cewa anni min a'zamin nasi nahayan an yunsaba mu'ayyanun ila takfirin wa tafsiqin wa ma'siyatin illa idza ulima annahu qad qamat alayhi al-hujjatu ar-risaliyya allati man khalafaha kana kafiran taratan wa fasiqan ukhra wa asiyan ukhra Wa inni uqarriru anna Allah qad ghafara li hadhihi al-ummati khata'aha, wa zalika ya'ummu al-khata'a fi al-masail al-khabariyyah al-qawliyya wal masail al-amaliyya. Ga abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗi, jama'a, kamar yanda Prof Ibrahim wannan, kamar yanda Prof Ibrahim Makari yake cewa wai kana da dama ka ce wannan mu'taqad, wannan aqida ko wannan abu kafirci ne ba tare da ka kafirta shi wanda ya aikata wannan abun ba. Sai kuma gashi Shehu Tijjani aikinsa ne, shine yake kafirta mutum kai tsaye kawai, yana zuwa da wani abu sai ce ka kafirta, na nuna wajen, na nuna gurin cikin littafin ku, to nan ne za ku gyara. Amma mu yanda Prof ya faɗi gashi cikin Majmu'ul Fatawa, jama'a, Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, cikin juz'i na 3, jama'a, gashi cikin shafi na 123, gashi abin da Ibn Taymiyyah ke cewa. Yace haza, ya ce wannan ma'a anni da'iman, tare da cewa ni ko da yaushe, wa man jalasani, duk wanda ya zauna da ni, ya'lamu zalika minni, zai san haka daga gare ni, anni min a'zamin nasi nahayan, ya ce ni ina daga mafi girman mutane gurin hani, an yunsaba mu'ayyanun, na daga a danganta wani mutum sananne mu'ayyani, ila takfirin, zuwa kafirtawa, a danganta shi a ayyana ka. Yace yana daga mafi girman mutane hani gurin wannan, a nuna wani a ce masa kafiri, wa tafsikin, ko kuma a danganta shi zuwa ga fasikanci, a fasikantar da shi, wa ma'asiyatin, da kuma saɓo. Yace illa idza ulima, ya ce sai dai idan an sani, annahu qad qamat alayhi al-hujjatu risaliyya, cewa sai dai idan an san hujja ta manzanci ta tsayi gare shi, allati man khalafaha, hujjar da duk wanda ya saba mata, kana kafiran taratan, wani lokaci sai ya zama.